Bin Allah shi ke tabbatarwa da al'umma ci gaba, game da kafirce masa kuma shi ke jawo al'umma koma baya a cikin kowane ɓangare na rayuwa. Shi yasa Umar dan Khattab ke cewa innana qaumun kunna adilla fa'azzana Allah bi hadha ad-din famahama ibtaghayna al-izzata bighayrihi azallana Allah. Mu al'umma ne da da muke kaskantattu, sakamakon rikon mu da wannan addini sai Allah ya ɗaukaka mu ya bunƙasa mu. To idan muka nemi ɗaukaka ta wani abin daban ba addini ba, sai Allah ya kaskantar da mu. Kar ka rudu da dukkan wata ɗaukaka da zaka gani a hannun wani wanda baya bin Allah, ga hannun wani wanda baya wato ainihin bai kadaita Allah ba, bai ma yi imani da shi ba. Ubangiji ta'ala ya bashi wannan ne dan jarrabarsa, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Ta lala mai kamar sake ce abin ba mai dorewa ba ne ba, wato ba girin girin ba ta yi mai, wai da kura ta saci kalangu ko ta ce ba girin girin ba ta yi mai, ba wai a ji kacau kacau ba, idan an huda a ga da mai a ciki ko kitse, shine magana. Dorewar civilization din, dorewar ci gaban shine abin da ake fata. A'a, a samu ci gaba da haɓakan arziki da cikakken security a ƙasa da cikakken zaman lafiya, ba mai adawa da kowa, wannan sai in an bi Allah. Amma in ba haka ba, duk ci gaban da Amerika suka yi, duk ci gaban da Turawan yammacin duniya suka yi, ba su da kwanciyar hankali, ba su da security, ba su da tsaro, ba su da zaman lafiya. Ina fata an fahimta. Sai an bi Allah ne ake samun natsuwar zuciya da kwanciyar hankali da zaman lafiya, ko da arzikin ya zanto takaitacce. Sai Ubangiji ta'ala ya yalwata muku ya sa albarka a ciki, amma in ba a bi shi ba sai ya zanto da yawa kuma babu albarka. Ina fata an fahimta. Gashi mai yawa amma babu albarka. Dan haka dai Ubangiji ta'ala shine yarzuqu man yasha, mai arzuta wanda ya so bi gairi hisab. Malikal mulki tutul mulka man tasha. Sun yi ƙoƙarin kulla alaka tsakanin ƙwace mulkin da ke hannun Rumawa da Farisawa, wato zuwa ga maida shi ga hannun manzo sallallahu alaihi wasallam ko sahabbansa bayan shuɗewarsa, ta yadda aka buɗe daular Farisawa da kuma daular Rumawa a lokacin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. A taƙaice dai, koda wannan ya zama sababin saukar ayar, baya nuna takaituwar abin da ayar ke nunawa kan wancan labarin. Wancan labarin ɗaya ne daga cikin dubban al'amurra, miliyoyin al'amurra da Allah ke zartar da su a kowane lokaci, a kowane zamani. Shi ke bayar da mulki ga wanda ya so, ya ƙwace daga hannun wanda ya so, ya ɗaukaka wanda ya so, ya kaskantar da wanda ya so, ya arzuta wanda ya so bi gairi hisabin, ba tare da lissafi ba. Shi ke shigar da rana cikin dare, ya shigar da rana cikin dare ko dare cikin rana, ya fitar da matacce daga rayayye, rayayye daga cikin matacce. Duk shi ke yin wannan iko shi kadai subhanahu wataala. Mai yin wannan shi kadai cancanta a yi masa bauta. Wanda baya da ikon yin wannan bai cancanta a yi masa bauta ba. Baya da ikon cewa shi ma bawa ne, umarninsa ake yi. Ya iya samun ɗaukaka a cikin mutane, amma zai samu ɗaukakan ne gwargwadon yadda ya fi mutane yarda da wannan, yardarsa da wannan a magance, a aikace, bayan ya yarda da shi a cikin zuciya, shine abin da zai sama masa ɗaukaka a wajen Allah, shine abin da zai sama masa daraja a wajen Ubangiji. Amma kar a ɗauka ga wani mutum cikin mutane, ko saboda iliminsa, ko saboda yawan shekarunsa ya fi sauran falala, ko saboda babban rigarsa, ko saboda yawan rawaninsa, ko saboda doguwar sandarsa ya fi sauran falala, ya fi sauran daraja da menene. Ana fin mutane da daraja da ɗaukaka ne idan an samu takawa. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku tsoron Allah shi fi ku daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Yadda da wannan shine kadaita Allah kuma shine tauhidi.